الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan majalisi a wannan masallaci na kusa da Sabana Bank a cikin birnin Sokoto, a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yake yau muna 6 ga watan Ramadan, shekara ta 2422, daidai da 18 ko yawa ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya yi muna kyakkyawan wancan da 42 haka ne. Allah ya muna muwafaka. Muna cikin suratu Yusuf alaihi salatu wassalam. Mun kwana aya ta 24, za mu tashi hayyo a gare ta. Fastajaba lahu rabbu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن، إنه هو السميع العليم.
Annabi Yusuf, Allah ya zaɓe shi, ya shiryar da shi hanya mai ƙaƙƙiya, ya ba shi annabta, amma kuma ya jarabce shi, ya jarabce shi da matsaloli na rayuwa, ya jarabce shi da wasu hanyoyi na zunubi, kuma ya tsamar da shi salin alin, ba abin da ya taba shi na ƙazanta. Saboda haka lokacin da mata suka hada baki suna ta cekuce a kansa, ita uwar gidansa ta riga ta sha alwashi, in bai yi abin da take so ba za a kai shi kurkuku. Sai ce mi? Rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay.
Allah, kurkukun nan ta hi soyewa gare ni, na hi jin kwanciyar hankali in je kurkuku da a ce na yi zina. Allah, in baka taimake ni ka raba ni da su ba, zan fa karkata gare su, shaɗan zai nasara, kuma zan zan cikin jahilai. Fastajaba lahu rabbu, sai Allah mahaliccinsa, majibincin al'amarinsa, ya karɓa addu'ar shi. Fasarafa anhu kaidahunna, sai ya kawo mashi wato da wannan makirci da suke kukullawa a kan shi na su ja shi zuwa ga alfasha. Innahu huwa sami'ul alim, lalle shi Allah shine mai ji kuma shine masani. A wannan makami sai Allah ya cika wannan aya da sunaye guda biyu, as-sami' da al-alim, saboda makami ne na addu'a. Wanda ya addu'a yana kiran mai ji ne ko yana kiran masani ne. To Allah yana jinsa, ya ji buƙatar shi. Allah ya sani, yana da sani, ya san buƙatar shi, saboda haka sai karɓa mashi. Wannan sai daidai da abin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata game da matashi. Wato duk wanda yake matashi, wanda ko a ce wanda yake namiji ne, ya shiga irin wannan yanayi na samun zina arha, amma ya ji tsoron Allah, ya kawo da kai, ya juya baya daga wannan alfasha, to yana cikin mutum bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala yake musu inuwa ranar da ba inuwa sai inuwarsa. Yana yiwa kai matashi ka samu kanka ko a makaranta ko a anguwa ko a wani taro, 'yan mata kawai kai ake so. To idan ka ji tsoron Allah baka biye masu ba, ana taya ka ka kauce, ka tsaya kyam baka zina, to lalle insha Allah za ka shiga cikin wannan mataki. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, imamun adil, ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Wannan shine mahallin shahid. Mutum bakwai Allah zai musu inuwa ranan da babu inuwa sai inuwa shi. Allah ka sanya mu ciki. Daga ce ya ambaci shugaba mai adalci, ya ambaci matashin da ya tashi cikin addini ba sharholiya ba lalata. Daga ciki ya ambaci wanda yake kula da zuwa masallaci ana sallah da shi. Daga ciki ya ambaci mutumin da yake wata mace ta neme shi alfasha, mai matsayin da kowa ke so, amma sai ce ni ina jin tsoron Allah. Dan yanzu akwai irinsu da yawa. Akwai wasu da sunan hajiyoyi ne, ƙila mazajensu sun mutu sun ban musu dukiya, suna neman matashi wanda zai riƙa biya musu buƙata su bashi dukiya. Musamman irin manyan birane ana samun irin haka. To irin wannan, kai ko Allah ya maka ni'ima, ya maka sura mai kyau wadda suke so, sai ka sai da wannan sura ga aikin shedan, sai ka juye wannan ni'ima zuwa ga aikin sabon Allah, sai ka nuna wannan abin da ta gani Allah ne ya yi maka, Allah kuma shi hana wannan aiki. Da fatan da haka za ka zama cikin mutum bakwai da za a yi musu inuwa ran da ba inuwa sai inuwar Allah. Don haka ko wannan matsayi kawai ya ishi annabi Yusuf da ikon Allah ya shiga cikin wannan matsayi ranar tashin kiyama. Allah ya ce fasarafa anhu kaidahun innahu huwa sami'ul alim. Sai Allah ya ce
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Thumma badalahum, sannan shawara ta yanke gare su, ta bayyana gare su, min ba'di ma ra'awul ayat, bayan sun ga ayoyi wanda suka tabbatar da kubutan annabi Yusuf. Domin tsegumi wasu malamai suka ce ya ci gaba da yaɗuwa a cikin gari, duk da gashi dai an tabbatar da su suke neman shi, amma duk da haka ba a samu kwanciyar hankalin da zai ci gaba da zama a cikin jama'a ba. Ko dai ana tsoron ita matar sarki ta kunyata, da an gan shi sai a tuna a ce kun ga yaron nan shine tan nema. Ko kuma ana tunanin kamar shi zai je ya rinka faɗa mutane, ana taron shi ana hira da shi da 'yan jaridar zamanin su, ce kai ya aka yi labarin ka da matar sarki. To gudun irin wannan ya riƙa faruwa shine sai suka yanki shawara bayan abubuwan da suka gani na gaskiya, la yasjununnahu, cewa lalle abin da ya kamata kawai za su tsare shi a kurkuku hatta hin, har zuwa wani lokaci, idan har labarin ya yi mi ya kwanta, har amince da wannan abu, Daga baya sai ya ci gaba da sha'aninsa. Sai Allah ya ce:
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Yanzu an yanke shawara za a kai shi ina? Kurkuku. Da wani laihi? A ce an kai shi kurkuku da wani laihi? Babu laihi, kowa ya shaida babu laihi. Kawai za a kai shi ne don a yi maganin wata matsala. Shikenan ko ya yi biyayya aka tafi da shi. Da ya je shiga kurkuku, ka san aka kai mutum kurkuku to ba shi kaɗai ake kaiwa ba ko? Ba mamaki shi ma can wata tashi ta haɗa shi za a kawo shi. Sai aka haɗu da shi da wasu matasa. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, sai wasu matasa biyu suka shiga kurkuku tare da shi. Aka yi wato dace, an kawo su, an kawo shi, yake nan sai suka shiga tare. Da suka shiga suka ci gaba da mu'amala. Yana da kyakkyawan mu'amala da mutanen kurkuku. Marar lafiya a cikin kurkuku ma sai ya je ya gaida shi. Idan ya ga suna abin da bai dace bai musu nasiha. Wanda ba musulmi bai kira shi ga musulunci, wanda yake musulmi ya kwadaitar da shi ya riƙe musulunci da kyau. Sai zan malami a cikin wannan wuri, ya zan mai nasiha, ya zan mai shiryarwa, ya zan mai ba da taimako. Gaba ɗaya sai ya zama masoyin mutanen gidan kurkuku. Saboda haka suna tattaunawa wata rana, qala ahaduhuma, sai ɗayan su matasan nan biyu ya ce masa, inni arani a'siru khamra, ni na yi maholki na samu kaina na gana ina tsima giya, ina hada giya. Ma'ana yana hada inabi ya mai da shi giya, domin a wannan lokacin suna yin giya ta musamman irin ta manyan mutane da inabi ake yi. To shine ya ce ya yi maholkin yana hada giya domin ya ba sarki. Malamai suka ce dama su matasan guda biyu daga fada aka kawo su, sun yi rashin gaskiya ne, sarki yasa ya ce a je a tsare su har a bincika a gano mai gaskiya. Wasu malamai sun ce rashin gaskiya shine wato ɗaya daga cikinsu ya ƙulla makircin a sanya ma sarki guba a cikin abinci ko abin sha ya mutu a huta. To saboda haka sai kuma ɗayan ya tona asiri, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce ai shi ya ce ai, wannan ya ce shi ya ce ai. To shine sai aka ce duk gaba ɗaya a je a tsare su har a gama bincike. To shine suka zo suna cikin wannan wuri suna jiran hukunci, a zo a yanke musu hukunci. To shine sai suka ce sun yi maholki suna son ya fassara musu. Sai ɗaya ya ce shi ya yi maholkin ya koma yana haɗa giya a gidan sarki yana bayarwa. Wa qala al-akhar, sai ɗayan ya ce, ka duba usulubin Qur'ani wajen ba da labari ga mutum sai a rufe, ba a son a faɗi sunan shi. To ko kai in kana son ka ba da labari, in ya zama dole ka ba da labarin matsalar da wani ya samu, ƙila dan ta zan wa'azi ga wasu, to kada ka ce wani wuri kaza yayi kaza. A kai ma sai ka ba da labari wani wuri an samu wani mutum da ya abu kaza, sai ka ba da labarin a samu fa'ida shi ba tare da ka samu zunubi ba. Amma ka kama tattaunawa ka ce na ma san shi, bari ma in gaya muku sunan shi, a za ka ɓata ma kanka tsari, za ka tara zunubi sosai. Balle a ce cikin watan Ramadan ya zama giba, ya zan cin fuska ma in yana wurin. Saboda haka Allah na koyar da mu yadda ake ba da labari cikin sakaya da mutuntawa. Sai ɗaya shi kuma ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'asi khubza, ni ko na yi maholkin na ga kaina ina ɗauke da waina, masa kenan ko? Eh, masa kenan. Ina ɗauke da masa bisa kaina. Yawa ta akulu ɗairu min ra'asi, tsuntsaye suna cin masa bisa kaina. Ya ɗauko kwanon masa, tsuntsaye na ci a bisa kanshi. Yanzu kun ji maholkin da kowa daga cikinsu ya yi. Nabbi'ina bi ta'wilihi, sai suka ce ba mu labari, ma'ana fassara muna fassarar wannan maholkin. Inna naraka minal muhsinin, lalle mu muna ganin ka kana cikin masu kyautatawa, wato kana cikin mutanen kirki bayan Allah na gari waɗanda Allah ke ba su ilimi na fahimta irin wannan abubuwa. Muna son kai muna bayani.
To sai Allah ya ce:
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي.
Allahu akbar.
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Qala, sai ya ce masu, la ya'tikuma ta'am, ba wani abincin da zai zo muku. Yanzu kaga abin da suke nema ya fassara musu ne mafalki. Bari ku ga yadda ya kwashe su, ya yi wata duniya da su ta tauhidi, ya yi duniyar wa'azi da su kawai. Shi mai da'awa dama dama yake nema. Duk sanda ya samu dama, ko wurin taron jana'iza aka je, ba an zo ana jimamin mutuwa ba, yanzu zai barke da wa'azi ne ya samu dama. Da Allah jama'a, ina son in dan tunatar da mu wani abu. To bismillah, bismillah. Dama ana jira a gama wankan gawa ne a zo a yi jana'iza. Ana nan kila wanga ya faɗi wancan, wanga ya faɗi wancan, faɗi banza, faɗi wohi ma kila ake yi. Sai ka tashi kawai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyib mubarak. Bayan haka yan uwa, wannan mutuwa wa'azi ce gare mu. Saboda haka mu gyara halayenmu, mu kula da kaza, mu kula da kaza, mu kula da kaza. Sai ka ga yan minti 3, 4, 5, 10 ka samu isar da wani sako wanda insha Allah zai iya zama wani sanadin shari'a, maimakon ka zauna a yi ta yi da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wannan usulubi. Ko makabarta aka je, ana gama ana gyaran kabari, kafin a gama gyara a shigar da gawa, manzo Allah wa'azi yake wurin nan. Sai ya umarci kowa, dama ya zo wurin kowa zaune ake son yayi, ba a tashi sai an tashi ɗaukar gawa a sa kabari. Sai ya kama wa'azi, ya yi wa'azi wurin mai tasiri, yana nan rubuce. To duk irin wannan wurare in ka samu dama kenan, kai mai wa'azi, kai musulmi, kai mai da'awa, in dai kana da wani abu na karantarwa, kai mai da'awa ne, ko kurkuku aka kai ka, to kada ka ce kai ka je kawai ka zauna kai ta gumun bakin ciki har ya karkare ka, ka da tunanin waya an kai ni zo nan. A'a, me ya kamata in yi nan? Ya kamata ka tuna. An fahimta ko? Waye ka ɗara ilimi, ƙara mashi. Ina da suratul falaki da nasi, koya ma wani. Na haddace ayatul kursi, koya ma wani. Na iya siffar sallan manzo sallallahu alaihi wasallam, koya musu. Na haddace arba'una hadis ko kuma hadisi biyu, uku, huɗu, ƙoƙari ka koya ma wayansu. Abinda ake buƙata kenan shine annabi Yusuf yayi, sai ce musu, la ya'tikuma da'am, ai kuna son in gaya muku ba wani abincin da za a kawo muku daga can gidan gwamnati da ake kawo ma ɗan gidan yari, illa nabba'atukuma bi ta'awilihi, face sai na ba ku labarin shi, wani irin abinci ne za a kawo muku. Sai ya hito da wani baiwa da Allah ya yi mashi, yana bayyana musu shi Allah ya yi mashi wata baiwa, yana iya samun labarin wani abun da ke ɓoye wanda Allah ke sanar da shi. Domin kun san Allah ya riga ya bashi hukuman wa ilma lokacin da ya kai mustawa shi ta wannan annabta. Don haka yana samun wahayi. Don haka wannan labarin gaibu ne yake ba su. Kamar misali da sahe ya ce da rana yau dan wake za a kawo muna, ko kuma hura za a yi. Daddare kuma ya ce musu ai yau tuwon masara za a kawo, a saman bita za a yi. Gobe da sahe kuma shayi za a kawo muna mu karya. To bai can inda ake abincin, bai da wayar da ya buga ko aka bugo mishi, bai da wata alaka da masu yin abincin, amma sai ya ce musu ina tabbatar muku Allah ya yi min wata baiwa, ina iya gano muku abincin da za a kawo muku. To ka san ku wanda ke tsare yana daga cikin labarin da ke da muhimmanci gare shi ya ji abincin da za a kawo, ko ba haka ba? Dan bai da aikin yi, bai da wata, bai da yanci, balle ya je ya nemo abin da yake so. To wanda duk ke bashi labarin abincin da za a yi, kaga wannan ma ya ishe shi a zo ana tambaye shi, to Yusuf, yau wani irin abinci za a kawo muna? Ai yau kaza za a yi. To shikenan, bari mu gani. Sai kuma su ga an kawo shi din ne. Gobe kuma a tambaya sai a cimma shi din ne. To shine yake musu matashiya kahin ya ba su ansa fassarar mafalki. Ba wani abincin da zai zo muku sai na sanar da ku wani iri ne, qabla an ya atiya kuma, kahin ya zo muku. To wani na iya cewa to ai gashi kun ce annabi bai san gaibu ba. Sai Allah ya ce mi alaramma.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Ainihin cikin aya nake so ka ba su ansa alaramma. La ya'tikuma da'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi rabbi.
ذلكما مما علمني
Mahallin shahid kenan. To zalikuma, ya ku matasa biyu, ku sani, mimma allamani rabbi, abu ne da Allah ya sanar da ni, kakku ce na san gaibu. Jama'a, ba huta da wayancan masu shirin su fuskance mu da wannan ƙalubale ba. Don Allah ku yi haƙuri, annabi bai san gaibu ba. Ga amsa nan, ya ce babu abin da zai zo muku na abinci face sai na sanar da ku kafin ya zo. To ba a je nesa ba sai ce Allah ne ya sanar da ni, ba bokanci ni kai ba, ba kuma ƙarya ni kai ba. Domin akwai mai bokanci, aljannu suna sanar da shi. Akwai mai ƙarya ya ce ya sani, bai sani ba. Saboda haka zalikuma mimma allamani rabbi, wannan abu ne da Allah ya sanar da shi. Wato nan ya bi wani usulubi na hito da matsayin shi ga waɗanda yake son ya ma wa'azi don su san wa suke magana da shi, wa ke magana da su. Sannan kuma ya ƙara da wani matashiya ta uku, ya ce inni taraktu millata qaumin, ni ɗin nan da kuke gani na bar addinin wasu mutane, la yu'minuna billah, wanda ba su imani da Allah. Ni nan ban yarda da addinin da ake bautar wani Allah ba. Wahum bil akhirati hum kafirun, kuma su game da lahira sun kafirce mata. Ni ban cikin kafirci, ban cikin addinin kafirci, ni ina addinin tauhidi, addinin kakana Annabi Ibrahim. Yanzu wanda aka yi mu tambayar fasarar mafarki, kaji abin da ya faɗi. Domin shi mai wa'azi me yake so? A gane Allah, a bi Allah. To sai Allah ya ce
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Na'am.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
La ya'lam. Yace wata ba'atu millata aba'i. Eh, la yashkuruna ne ashe. To ai yawa. Yace wata ba'atu millata aba'i ko? Yace na bi addinin iyayena. Sai Allah ranmu daidai yake, ni ne da tashi ɗibowa can. Wata ba'atu millata aba'i Ibrahim. Yace na bi addinin iyayena, su ne Ibrahim, badalin min aba'i din kenan. Wa Ishaq, da Ishaq, annabi Ishaq. Wa Yaqub, da babana Yaqub. Yaqub shi ne baban shi, Ishaq kakan shi, Ibrahim baban kakan nashi. Duka ya hada sai ce aba'i, uwayena. Ashe uba kaka ne, kaka ma kaka ne, shi ma uban kaka kaka ne, har zuwa sama. Saboda haka ya ce addinin su nake bi. Me addinin su? Addinin Annabi Ibrahim shine mai tauhidi, hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Saboda haka ni addinin su nake bi. Har yau dai yana ƙoƙarin bayyana kan shi ne zuwa gare su. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ya ce bai yiwuwa gare mu, bai dacewa sam mu halin iyalin gidanmu, family din mu, ba ma shirka sam, ba yiwuwa mai shirka. Gaba ɗaya Allah ya riga ya taimake mu, ya shiryar da mu ga kadaita Allah, ba ma shirka. Kaga wannan yana kwadaitar da kowa ma gidansu a zama yaya, a zama haka nan. Gidanku ya zama na tauhidi, gidanmu ya zama na tauhidi, mu zama iyalin gidanmu gaba ɗaya ba shirka. Wannan shine cikakken ɗan izala wanda ya ƙoƙari gidansu kowa ya bar shirka. Ba zama kai kaɗai ne ɗan izala a gidanku ba, kai kaɗai ke da tauhidi, kowa laya in ban da kai, kowa durƙuso in ban da kai, kowa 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 ana ta bid'a, kai kaɗai ne. Me ina himmarka, ina izalar taka? Kana izalatul bid'a ko kawar da bid'a, ina ya kamata ka fara kawar da ita? Kana izalatul shirki, ina ya kamata ka fara kawar da ita? Ka yi ƙoƙari babanka ka raba shi da shirka in yana yi, in ko bai yi, alhamdulillah, a ƙara ilimi. Mahaifiyarka haka, yanninka, ƙanninka, su gwaggo, su inda duk su samu. Domin Allah ya ce ma annabi wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Allah ya ce ma annabi ya fara da dangin shi, ya ja hankalinsu, kuma yayi.
Don haka kowannen mu ya ƙoƙari ya ga cewa yana sa hikima da alheri, ko da da yawan kyauta da yawan ziyara da kyakkyawan magana da kyakkyawan mu'amala da yafewa da kau da kai, haka samu su fahimta. Wannan ita ce ribar ka a gidanku. Allah ya taimake mu. Don haka shi Annabi Yusuf, kun ji abin da yake gaya musu, a kurkuku yake magana, amma sai da ya ba da labarin yanayin gidansu yadda yake, inda ya hito. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, anna taukidi, san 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 ba ma shirka gidanmu ko kaɗan, ko ya kaɗan ba ma yi, balle babba. Zalika min fadlillahi alaina. Kaka ce to ai wannan kamar kuri ne, alfahari ne. A'a, al-i'tirafu ne bi ni'matillah wa tamhidan li nashadid da'wa. Yana ikirari ne da at-tahaddathu bi ni'matillah, yana bayyana ni'imar da Allah ya musu ne. Sai ya ce kuma ya koma mai da al'amari zuwa ga Allah, ya ce zalika min fadlillahi alaina. Wannan tauhidi da ke gare mu a gidanmu ba ƙoƙarinmu ba ne, daga cikin falala ce ta daga Allah da ya yi mana. Allah ne ya zaɓe mu ya ba mu, domin wani gidan ko mutum ɗaya ba mai tauhidi ko ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Ko kusa ba sa so, in ma wani ya ce zai musulunta suna iya kashe shi. Haka su ba samu falalan Allah ba. Don haka duk wanda ya samu falalan tauhidi gidansu, fadlul islam a gidanku aka fahimci musulunci kuma bisa ga sunna kuma bisa ga ilimi, to ku gode ma Allah. Zalika min fadlillahi alaikum, falala Allah ce gare ku. Allah ko ya ce ai farin ciki, qul bi fadlillah.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allah ce da falala Allah ta Islam wa tauhid wa sunna. Mai da wani malami da ya rubuta wani littafi, Nuru Sunna wa Zulumatul Biɗa, na Muhammad bin Ali bin Wahab al-Qahtani rahimahullah, mai Hisnul Muslim, ya yi littafi yana nan sabon hitowa ne. Ya ce Nuru Sunna wa Zulumatul Biɗa, ya ce falalan Allah, baiwashi ta farko ita ce al-Islam, na biyu as-sunna, ya zama kana cikin musulunci, ya zama kuma kana bisa ga sunna, ka samu nuru sunna, ka fita daga zulumatul biɗa wa zulumatul shirk. Allah ya taimake mu da haka. Saboda haka Allah ya ce da falalan nan ta Allah ta musulunci da rahamarsa ita ya kamata su yi alfahari da ita. Hiya khairun mimma yajma'un, ta yi abin da mutane ke tarawa na duniya. Ko da duk gidanku kowa talaka ne, amma in duk ahlus sunna kuke, kun yi arziki na har abada. Allah ya azurta mu da falalarsa, Allah kuma ya haɗa muna duka. Allah ramma a haɗa duka ko. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yau yanzu gidan mu akwai kuɗi, akwai sunna, akwai kuɗi, akwai tauhidi, duka ana so ko? Amma in ɗaya za a samu, wanne muke so? Eh, mu haƙura da tauhidi, kan mu yi shirka. Allah ya taimake mu. Walakin wa alan nasi, wannan falala ce da Allah ya yi mana kuma ya yi ma mutane, ba mu kaɗai ba, akwai mutane da ke da tauhidi ba gidan mu ɗaya ba, in ji Annabi Yusuf. Walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa godewa, ba sa godiya ga ni'ima. Don haka shi yanzu yana kuri da tauhidin gidansu ne, ba wani magana dukiya ko wani abun duniya ba. Ya ce ya kamata kuma duk gidan da Allah ya ba wannan falala su gode ma Allah, kasu koma suna ganin su komi ba su da shi. Dan wani shi gashi da komi na imani, amma kuma yana ya rena kanshi, yana ganin alhaji wani mai kuɗi ya hi shi, honorable wani mai mulki mai samun nerori ya fi shi. Wannan mummunan zato ne ga Allah. Duk wanda Allah ya ba imani ya gode ma Allah. Allah ka saya ma cikin masu godiya. Na'am.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ku kwatanta matasan nan biyu tambaya suka yi a fassara musu mahalki. Su ne ake ta zuba ma wannan wa'azi, ga sunan suna saurare dai, su ba su kosa ba. Don haka sadda duk kake jin wa'azi kaka kosa. Ya ce ya sahibai sijin, ya ku abokaina na zama kurkuku, a arbabun mutafarriqun, shin yanzu alloli daban-daban daban-daban, a ce allan gidan suwa ne, allan gidan suwa ne, gunkin ƙasa kaza, gunkin wuri kaza, Shehin suwa ne, waliyin suwa ne da ake ganin kamar shi ke kawo abu, khairun, su suka fi cancanta a riƙe, amillahul wahid, ko Allah ɗaya, alqahar da yawa ya kamata a riƙe ko Allah ɗaya? Yanzu ya yi musu tambaya. Wannan ma usulubi ne na karantarwa, ai ba su jayayya da shi, ko ba haka ba? Amma ya yi musu bayanin kaza da kaza da kaza, sannan sai kuma shigo da tambaya. Wannan usulubi ne na shigar da aƙida ta shiga ta zauna. Sai yake musu, ya ce ku yi muƙarana, a ce mutum ya dogara da alloli daban-daban, ko da ya yarda da Allah ɗaya ɗin wanda ya halicce mu, amma kuma ya haɗa da wasu daban, sun zama nawa? Sun zama da yawa. To su ya kamata mutum ya riƙe koko ɗaya? Kaga za su dole su ce mi? Za su ce ɗaya. Kaga kenan sun kama hanya kenan. Amillahu alwahid alqahhar, sai ce mi?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه.
ذلك
ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس
la ya'lamun. Kaji wanda ya ɗauki yan dazu. Sai ya ce musu, ya ci gaba da wa'azi, ma ta'buduna min dunihi, ba wani abin da kuke bauta ma ba shi Allah nan guda ɗaya alwahid alqahhar ba. Kaga can ya cika da alwahid da alqahhar, dai ƙara tabbatar da kadaita Allah da nuna ƙarfin Allah da abishi. Sai ce to duk wanda kuke bauta ma wanda ba shi ba, ba komi ba ne illa asma'an, face sunaye ne kawai bila musamma, sunaye ne kawai, tsuran suna ne wanda bai da abin kira ɗin. A ce mai Allah amma kun bai da aikin Allah, ya zama ismun bila musamma, ya zama sunan kawai. A cewa abu Allah amma bai halicci kowa ba, bai mallaki kowa ba, shi kanshi bai ma iya ma kanshi wani abu. Gumaka ne, ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ba sa da hankali, ba sa wani amfani. Su ma sai an canza musu wurin zama, sai an kakkaɓe musu ƙura. Ya zan asma, sunaye ne kawai. Sammaitumuha, kuma ku kuka sa musu suna, wancan Lata, wancan Uzza, wancan Manata, wancan kaza, wancan da sauran gumaka da ko abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Duk mai gunki yana da sunan da yake kiran shi da shi. Wannan sunan galiban suke sa musu su. Antum, ku ga ambace su da sunan nan, wa aba'ukum, da iyayenku, kakanni da kakanni da kuka gada. Antum wa aba'ukum sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wata hujja ba ko kaɗan. Duk inda ka binciki littafin sama da ya zo daga Allah, bai taɓa cewa abota ma wani ba, bai taɓa ba, ba a taɓa samu ba. Duk ƙarya ce na aka shirya ta a ƙasa. Wayanda suka shirya ta kuma nan suke a ƙasa, kuma ƙasƙantattu su suka shirya abin. Saboda haka Allah bai da abota ma kowa ba. Ma anzalallahu biha min sultan, inal hukmu illa lillah. Hukunci gaba ɗaya hannun Allah yake. Wayanda suka shirya bauta a nan ƙasa, ba hannunsu hukunci yake na cewa ga daidai ga abin da ba daidai ba. Allah da ya halitta shi ke da hukunci. Lahul khalqu wal amr. Shi ya halitta, shi ke da magana cewa a yi a bari. Shine inal hukmu illa lillah. Allah kaɗai ke da hukunci, ko ba haka ba ne? Eh, to ga hukuncin shi nan. Amara, ya yanke umarni, Allah ta'budu illa iya, kakku bauta mu kowa sai shi. In dai ka yarda hukunci na hannun shi, to shi hukuncin da ya yanke kenan. Allah ta'budu illa iya shine la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine saƙon Allah da ya aika kowane manzo. Wa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wannan shine saƙon Allah ga kowane manzo. Yace ba mu aika kowane manzo ba face mu yi masa wahayi cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah ɗaya.
Ku bauta min ni kadai. Walakin na aktharan nasi, na'am, zalika ad-dinul qayyim. Wannan shine addini tsayayye, ita ce aqida ta gaskiya tabbatacciya wadda za a kada a raya tana nan, mai rabo ya kama, wanda bai rabo shi yake shiga cikin matsala. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai mafi yawan mutane ba san Allah kadai ne abin bauta ba. Da yawa suna nan suna ganin sai an hada. Wala yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Mafi yawa ba su yadda Allah guda, har suna cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida.
الآلهة إلها واحدا.
Suna mamaki.
إن هذا لشيء عجاب.
Suna ganin ma abun mamaki ne. To haka za a yi ta tahiya. Mu dai Allah mun gode maka, muna nan la ilaha illallah da sharuɗan ta gaba ɗaya, ilman yaqinan wa ikhlasan wa sirqan wa mahabbatan wa qiyadan wal qabul, gaba ɗaya muna nan akan haka. Allah taimake mu. Lakin na aktharan nasi la ya'lamun. Sai Allah ya ce
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Wato a nan al-Imam Zamakhshari ya yi wata magana, ya ce Annabi Yusuf a wannan mataki ya yi wata hikima ne, shimfiɗa ce ya yi mai kyau kafin ya fassara musu mafalkin, ya isar da saƙo, sannan ya ba su abin da suke buƙata. Na farko sai ya yi musu bayanin nashi matsayi, shi mutum ne da Allah ya zaɓe shi, yana iya ba su labarin abincin da za su ci kahin ya zo. Kaga ya nuna yana samun labarin ɓoye, kuma sai ya sanar da su Allah ne ya sanar da shi. Sannan kuma ya zo ya bayyana falalar gidansu ta tauhidi, ya tabbatar da wannan a cikin zukatansu. Yake cewa to haka ake so ga dukkan mutum musulmi da inda ya samu kanshi, kamar yadda bayani ya gabata da zo, ya yi ƙoƙari wurin da'awa, ba laihi ba ne ma ka bayyana matsayinka. Eh, in wurin da ƙila ake ji da ƙur'ani ne, kamar Maiduguri ne, ko ba haka ba, ka ce ni Allah ya taimake ni na haddace ƙur'ani tun ina shekara kaza. Ka ce a to ashe ana yi da shi kenan, ko ba haka ba? Idan wurin da ake ji da fiqh ne, ka ce lalle na taɓa karatu sai da kai muku tasar wurin shehuwa ne, wurin malam wane da ke Zaria, ce oh, a wannan ana yi da shi, ko ba haka ba? Saboda ka ja hankalinsu. Idan inda ake ji da boko ne, ka yi musu bayanin iliminka in kana da shi a cikin kowane fanni na boko din, saboda ila Abuja ne, to kana son ka ja hankalinsu, sai ka shito da ai kai ka karanci fanni kaza, ka karanci fanni kaza, a yanzu certificate ɗinka shine iri kaza. Wannan idan ta kama dan ka ja hankali a saurare ka, wannan ba alfahari ba ne. Amma haka ɗai ka zo ka ba da labari dan ɗai ka nuna ka burge, shine bai dace ba. Saboda haka kun ga Annabi Yusuf ya faɗi matsayin shi, ya kuma jawo hankalinsu, sannan gashi nan zai fassara musu mafalki. Sai ce ya sahibai sijin, ya ku mutanen abokan zamana a kurkuku, amma ahadukuma, amma ɗin na Hausa ce ko Larabci? Amma ahadukuma, amma ɗayanku. Amma ɗin da Larabci ne, mu muka yi aro, mu faɗi gaskiya, mu muka aro. Amma ahadukuma, amma dai ɗayanku kam. Allahu akbar, ka ji wata hikima, bai ce amma kai ba, kai kowa ya faɗi nashi mahalki. Shi ya ce ya koma yana shayar da giya ko shi ko ɗaya fa ya ce ya ga ana cin masa bisa kanshi, sai ce to cikin ku ɗayanku, sai sakaya, bai faɗi kowaye ba. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, ɗayanku zai koma ya ci gaba da shayar da mai gidan shi giya. Rabbahu ba Allah shi yake nihi ba, a'a, mai gidan shi, kamar da ake cewa rabbul baiti, rabbul manzil, a luga shari'a ma bata yi musu haka ba. Wa amma al-akhar, amma ɗayan, ka ji go, amma ɗayan, saboda kada ya zama yayi kirikiri ya ce kai mutuwa za ka yi, kai ko za ka ci gaba da aiki, akwai rashin hikima a ciki. Saboda haka sai ya sa hikima, amma ɗayan ku, kaga dai ba a ce wani ba, ɗayan ku zai koma ya ci gaba da aikin shi, amma ɗayan ku kam, ɗayan kam, Bai ma ce ɗaya kuma a wurin mutuwa, ya ce amma ɗayan fayuslabu, za a je a gice shi, fata a kulu ɗairu min ra'asi, har tsuntsaye su zo su kama cin kanshi. Za a kai shi, kun san yadda ake gicewa ko? Iri yadda kamar yadda cross yake, za a je a sa ice a gitta wani, sai a je a sa hannu ɗaya nan, hannu ɗaya can, a ɗaure kai, a ɗaure ƙafa nan, a ɗaure ƙafa nan, a bar shi nan ya mutu har ya zazzage. Shine asalbu. Wani hukunci ne da shugabanni na da suke yi ma mutum idan ya yi wani mummunan aikin da ya wuce wuri. To sai a je tsakiyar gari kamar kan hanya irin wannan, sai a yi mishi haka, kowa ya biyo a gawa ne ga yana an tsere shi. Haka nan za a bar shi har ya mutu, har ya zazzage. Ka san iyaka wulakanci, an wulaƙanta mutum. Ya ce ɗayan ku kan fayyuslab, za a tsire shi, a gicciye shi, fata a kulu ɗairu min ra'asi, tsuntsaye su zo suna cin kanshi. Su ka tsuntsaye sun ga an ruɓe shi kenan, sun samu abinci, sai zo su ta caccaka, su ta caccaka. Wannan shine abin da ya ga tsuntsaye na cin masa bisa kanshi, ba masa ce ake ci ba, kwanwa mata ce ake ci. Shi ko wancan da ya ga yana haɗa giya, wato wannan shi aikin kenan da zai koma. Wannan shine fassarar da ya musu ta mahwalkinsu. Qudiya al'amur, kuma an gama al'amarin, hukuncin an riga an gama. Wani malami kamar da Hafiz Ibn Kasir rahimahullah ya kawo, yake cewa wato mutanen bayan ya gama fassara mu sai suka ce to mu ba mu ga komi ba, mahulkin babu mai ba. Sai ce qudiya al'amur, hukunci ya ƙare, haka abin za a yi shi. Mahulkin na gaskiya ne ko na ƙarya ne, haka za a yi shi. Allazi fihi tastaftiyan, wanda kuke fatawa a kan shi. Anan ya kawo wani hadisi, in ban manta ba hadisin Anas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ar-ru'ya ala rijli da'ir, mafalki haka yake kamar abu ne da yake makale da kafafun tsuntsu. Idan aka fassara shi sai ya auka, idza ubbira waqa, idan aka fassara shi sai ya auku yadda aka fassara shi. Wato akwai wata kaddara cikin mafalki. In ka yi mafalki ba kowa za ka sanar da shi ba, kamar yadda zo cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Mafalkin ƙwarai daga Allah ne, mafalkin banza daga shaidan ne. Yace to idan mutum yayi mafalkin abin da yake so, to kada ya gaya ma kowa sai wanda yake so. Idan yayi mafalkin abin da baya so, to in ya falka yayi tohi uku gefen hagunsa, to to to, ya dan toho har da yayi miyau haka, sannan ya nemi tsarin Allah daga shirin shaidan. Kama Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi dini wa ma'ashi, ko ba haka ba, ko fi dini wa dunyaya. To saboda haka sai ya nemi tsarin Allah, ko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan wata ruwaya a dunkule kawo isti'aza ake buƙata, kai isti'aza wadda ka iya ingantacciya. To shikenan kuma in za ka koma kwanciya sai ka canza gehen da kake kwanciya. In kana gehen hagu ne kai mahulkin, to yanzu in za ka koma sai ka koma gehen ina? Gehen dama. Akwai ruwaya kuma da ta nuna cewa in ma abin ya yi maka zafi ya tada hankalinka, kana iya zuwa ka yi alwala, ka yi nafila ko raka'a biyu ne, ka ƙara roƙon Allah, sannan ka je ka kwanta. Ya ce insha Allah mahulkin nan ba zai cutar da kai ba. Dan akwai mahulkin da zai hargitsa mutum gaba ɗaya ya kasa bacci. To ba kai haka ba ne, in kai haka insha Allah lakadan za ka koma ka yi baccin ka lahiya lau. Kuma gashi kana da imani abin da annabi ya faɗi gaskiya ne. To saboda haka ya ce in na ƙwarai ne kaka gaya ma kowa sai wa? Sai masoyinka. In ko mugu ne ya ce kaka gaya ma kowa, kowa kaka gaya ma, masoyinka da maƙiyinka ƙyale kowa. To shine aka ce waccan ruwaya da annabi ya ce ru'ya maholki tana akan ƙafafun tsuntsu ne, jira kawai take yi a fassara ta auku. To wani kana iya zuwa ka faɗa mishi ya kama bace bace, to ƙila arziki za ka yi, to ƙila mutuwa za ka yi, to ƙila karewa za ka yi, a sha. To yana can yana sare-sare ne zai saro maka matsala in Allah ya kaddaro ta ta wannan hanya. Shi yasa ba a so wanda bai sani bai fassara. Kuma kai ba a so kai ta jiwa kana gaya mutane na yi mawalki kaza, na yi ta mawalki kaza, wanda kawai zai saro maka. To Allah ya sauke. To don haka wasu jumhurin malamai sun ce wannan mawalkin haka yake, sun yi shi kuma haka ya tabbata. Wayansu kuma yan kaɗan an samu wanda suka ce kai mutanen na hukumar mawalkin ba su yi ba.
Amma magana ba ta da ƙarfi. Magana mafi ƙarfi, sun yi mafalkin ne, ya kuma fassara musu ne bisa ga ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, na ya ce wala nu'allimahu min ta'wil al-ahadith. Allah ne ya sanar da shi kuma ya sanar da su, to kuma ya tabbata. Na'am.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Yanzu ya gama musu fassarar mafalki, kuma an zo an ɗauke su za a je, an kira su, an zo ɗauka su za a je a yi musu hukunci. Shi ɗaya zai je ya ci gaba da shayarwa, shi ne wanda ya mafalkin ya ga ya haɗa giya ko? Ɗayan kuma za a je a mai hukuncin kisa. Wa ƙala, sai ce lillazi zanna annahu najin, sai ce ma wanda ya yi tsammanin zai tsira, shine wannan da zai je ya ci gaba da shayar da sarki giya, domin sarkin ba musulmi ba ne, yana shan giya shi yana komi, kuma shi ma'aikaci ne a wurin. Saboda haka shi yasa Annabi Yusuf yake ƙoƙarin wa'azi don ya samu aƙida ta shiga a garin a musulunta. Sai ya ce masa, Alhafiz Ibn Kasir a nan sai ya ce sirran, asirance ya gaya mashi, sai dan ja hankalin shi za su hita, ce to da Allah uzkurni inda rabbik, in ka je wurin sarki ka gaya mashi, ka tunatar da shi game da ni, ka ce ina nan cikin kurkuku kun ban yi laifin komai ba, ka bashi labari da abin da ka gani dai, dan ko a zo a hishe ni nima. Ka san ana kurkuku aka zo hidda wani wanda ke cikin me yake so? Da Allah a taya mu addu'a, mu ba dai Allah ya kawo ranar hitan mu. Haka yake jin ta kamar ranar ɗaurin auren shi, saboda babu daɗi zama kurkuku. To sai Annabi Yusuf ya ce uzkurni inda rabbik, ka ambace ni a wurin mai gidanka in ka je, ka gaya mai cewa akwai wani mutum da aka ɗaure shi akan zalunci. Na farko dai tun daga inda ya hito an zalunce shi, nan kuma da ya zo mata suka yi sharrin su, kuma bai yi komi ba, ba shi ya neme ta ba, aka zo kuma a ƙarshe aka ɗaure shi, bai musu bai laifin komai ba. Fa ansahu shaitanu, sai shaidan ya mantar da shi. Shiwa shi wanda ya hita, sai a shaidan ya mantar da shi zikira rabbihi, tuna Allah mahal, tuna mai gidan shi. Sai shaidan ya mantar da shi ya tunatar da mai gidan shi, ya sanar da shi saƙon wa? Saƙon Annabi Yusuf. Kowa abin da ya ce kenan ko? Duk kun yadda lamiri ya koma ga mai ɗan saƙo ko? Da wallahi kun yi daidai, ina tare da ku, ina tare da ku, da goyi bayan wannan fassara. Akwai wanda suka faɗi saɓanin haka, wai ya ce uzkurni inda rabbik, suka ce annabi ya ce wa wannan ka ambace ni wurin mai gidanka, sai yadda rabbika ɗin nan mai gida ne. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, sai shaydan ya mantar da shi ambata ko tunawa da mai gidansa. A'a, sai suka ce Allah shi, sai suka ce ansahu shaytanu ad-damir ya'udu ila Yusuf, wai shaydan ne ya mantar da Annabi Yusuf ya tuna da Allah, ya roki Allah ya hishe shi, sai ya ce aje a faɗa mai gida. Subhanallah. To ina masu larabci, ahlul lugha wan nahw, ad-damiru ya'udu ila madha? Ila aqrabi mazkur, zuwa ga sunan da ke kusa ko? To mu duba mu gani. Wa qala lil ladhi zanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika. Kafin din da damirin waye? Damirin wanda ya tsira ne. To shi wanda ya yi magana, shi Annabi su, ina nashi damiri? Wa qala can yake. To shi ko wannan yaron da zai hita shine aka ce mai inda rabbika. Fa'ansahu, fa'ansahu, wannan ha'un ina yake kusa? Ga kafin ɗin nan ko ga ƙala ɗin can? To ko a luga kun faɗi, ko ba haka ba? Ko a luga, a shari'ar luga ta nahau kun faɗi. Addamiru ya'udu ila aqrabi mazkur illa li dalilin yamna'u zalik, sai akwai dalili karɓaɓɓe da zai hana haka. To in dai ba son a liƙa ma Annabi Yusuf dauɗa ba da aka so a liƙa mai can baya, muka tsaya, muka tsaya, muka goyi bayan malaman ƙwarai da suka wanke shi. To.
To nan ma muna tare da masu wanke shi. Wallahi Annabi Yusuf bi iznillah bai mance da Allah ba. Kuma malaman da suka tabbatar da haka irin su Hafiz Ibn Kasir da wasu malaman duka a cikin tafsir suka ce ai ba laifi ba ne kana cikin matsala akan an zalunce ka ce a gaya ma wanda ke da haƙƙin ya ƙwato ma haƙƙin kai zai ƙwato ma haƙƙin. Laifi ne? Ba kai ƙaran Allah ya yi ba ai. Wa ke da 'yanci ya ce a ciro shi? Shi mai gari, mai gidan, mai garin shi ne. Saboda haka tun da kai yanzu za ka koma wurin shi ka ci gaba da shayar da shi giya, ka kana da damar samun kaiwa har da shagare shi, kana cikakken contact da shi. Saboda haka in ka je ka gaya mishi kus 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 ka kawo mai giya ta zai sha, ka ce mai gida can kurkuku akwai wani da aka cuta yana can, nan da kai ma ka ɗanɗana ni ka ji ka ga yadda nake, ka gaya mai. To yana laihi? Ba laihi. Wai sai suka ce a ai shi suka ce ai sai a hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Ai shi tun a cikin muqarrabuna abin da ya halatta ga abrar to irin su ai su gare su makaruhi ne, laihi ne. Ai shi matsayin shi ya wuce ya ce aje a gaya ma wani ya taimake shi, sai dai ya tsaya kawai ya jira Allah ya taimake shi. To a gaishe ku tunda kun hishi tauhidi. Wane ku kun hishi sana Allah ne? Saboda haka inda laifi ne ai da sai Allah ya zarge shi. Fa ansahu shaytanu, sai shaytan ya mantar da shi wannan da ya hita zikira rabbihi, tunatar da mai gidan shi cewa akwai wani sako da aka ce ya faɗi. Falabitha fi sijni, saboda haka Annabi Yusuf sai ya zauna cikin kurkuku biɗa sinin, shekaru kusan 10, biɗa daga 3 zuwa 9. Sanadin me? Shi bai faɗi ba. Su masu waccan fasara su suka ce sanadin me? Saboda kawai ya ce a gaya ma wani, shine Allah ya mai ukuba, Allah ya hora shi, ya ƙihishe shi har shekara 7. Kuma suna da wani hadisi da suka dogara da shi suka kawo, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law lam yaqum Yusuf kalimatahu uzkurni inda rabbik lama labitha fi sijni biɗa sinin. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda Annabi Yusuf bai ce ma wannan da ya hita ba ka tunatar da mai gidanka sha'ani na ba, da bai zauna kurkuku shekara 7 ba. Hafiz Ibn Kasir ce hadal hadis isnaduhu da'if, bai inganta ba. Malaman hadis sun tabbatar da bai inganta ba. Akwai mutum biyu ciki, wa hadha da'ifun wa hadha ad'af, ɗaya da'ifi ne ɗaya kuma ya yi shi rauni. Sannan akwai wata hanya da hadisi ya zo ta mursala, dukkan hanyoyin gaba ɗaya mursalai ne, kuma mursalin da bai gyaruwa. Ka duba tafsirin Ibn Kasir akan wannan aya. Saboda haka babu wata mahita, hadisin bai inganta ba. Inda ya inganta sai su ƙarfafa fasara su da shi. Hadisin bai inganta ba, tsarin siyaqul Qur'an bai goyi bayan wannan magana ba. Don haka Annabi suna nan dai lahiya lau, nan ma ya hita. Allah ya taimaka. Sai Allah ya ce lokaci yayi, to shi kenan Annabi Yusuf ya hita kuma Allah ya hishe mu. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi sawa'i sabil.
Insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa da Rama Abdulrahman Gashuwa suka jagorance mu cikin awa guda da abin da muka saurara. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wata baiwa Allah daga masallacin Usman bin Affan.